Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanku da safiya, da fatan an tashi lafiya. A yau ma dai duniyar mamaki a cikinta. A yau kuma za ku ga yanda al'umma ke kokawa kan yadda ɓarayi suka addabe su, inda suke cewa ɓarayin bayan sun gama ruguza asibitoci kuma suka durfafi makarantu suna lalatawa. Ga dai yanda waɗanda suke faɗin gani da ido, shaidun gani da ido suke cewa. Don haka sai ku biyo mu sha kallo.
Wani irin bala'i ne haka? Ku diba ku gani, ga mutane nan sama da miliyan 10, duka Hausawa ne, mutanen kirki, ba wanda yake da ko aska. Ga barayi nan sun tare mota sama da 1000, suna ta yi ma mutane walakanci. Ga su yanzu sun ragargaje 'yan makaranta, sun dawo suna ragargaje asibiti. Wani irin bala'i ne? Sama da awa 3 ana cikin wannan bala'in. Helicopter ko daga Abuja ne ba zai zo ya yaƙi mutanen nan ba a yanzu. A haka za mu tabbata? Saboda haka mutanen Najeriya, ni ba mutanen Najeriya ba, mutanen duniya, ina gaya maku a matsayina na garkuwan matasa jihar Zamfara, zan yi tsalle zuwa na arewacin Najeriya. Lalle gwamnati ta ɗauki mataki, ko mu sa dukiyarmu mu sai ma matasa makamai da mafarauta, a shiga daji a yi bala'i. Wanda kwanan shi ya ƙare ya yi shahada. In muka kashe 'yan iska, mun yi jihadi. Wannan zalunci, har yaushe za mu tsaya cikin wannan bala'in? Ku diba ku gani, ga barayi yau mun wuce ke wani gate na barayi, kuma mun zo mun isko su cikin gari da rana da sahe. Awa nawa, awa nawa a haka? Shekara 10 wani abu muna cikin wannan bala'in. Me kuke nuhi? Wallahi ba za mu kai shekara 20 cikin wannan bala'in bayan Allah yadda, tunda Allah ya ruha mamu asiri. Dama hada talauci yake hana mu mu yi yaƙi da kowaye. To kuma yanzu Allah ya rufa mamu asiri, kuma ni ban jin tsoron kowa. Lallai duniya ku shaida, mun gaya ma gwamnatin Najeriya gaskiya, ko su ɗauki mataki ko mu saba doka kamar yadda 'yan ta'adda suka saba doka suka nemi makamai. Za mu je mu nemi makamai mu yaƙe su. Bai yiwuwa a ce ga sunan 'yan ta'addan nan su kashe sojoji, su kashe 'yan sanda, su ɗauki makamai su shiga daji, 'yan jarida su yi hira da su, gwamnati na kallon su, suna magana a intanet, suna nuna makamai, amma ba a ɗauki mataki ba. Sai mu da mun zo mun gaya ma gwamnati gaskiya, a zo a ce za a kama mu. Uban da ya raga mu gada, Allah shi raga mai. Uban da ya wasu kama mu, uban shi ya ci gaba kura uba shi. Azzaluman banza, 'yan iska. Sama da awa 3 ana bala'i wuri guda, an tara sama da mota kaɗai, an tara sama da 10,000 ma. Ga al'umma nan, Allah kaɗai ya san iyaka wayan da aka kashe yanzu, ba mu san iya wayan da aka kidnapping ɗinsu ba. Babban titi, checking point gaba, checking point baya, uban da ya ƙara
Zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka dangala mana alamar subscribe, ka danna mana like, domin da mun saki sabon bidiyo, insha Allah za ka gan shi. Sai kallo lafiya.
Mu daji muke so a shiga yaƙe su. Wannan azzaluman banza. Kuma wallahi matasa, hakkin tsofaffi da ƙananan yara da mata da ake wa fyaɗe, wallahi akwai hakkin su a kanku, domin lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matasa Allah ya kira, ya ce a yaƙe su, a yaƙe su. To matasa, addu'a da kuke yi ba ta isa, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya yi addu'a ya ɗauki takobi a je a yaƙi 'yan ta'adda, a yaƙi azzalumai, a yaƙi kafurai. Saboda haka magana ku tsaya ga addu'a bai yi ba, bai ta isa. Allah cewa in ka roƙe ni, yi yunƙurin tashi in taimake ka. Na Allah taimako, tunda ba shi zai sauko ya yaƙin ba, tunda haƙƙin mu yana kan gwamnati ba ta yi ba. Matasa, haƙƙin tsofaffi da mata da ƙananan yara yana kan ku, don kuke iya neman yanci, ba su ba. Saboda haka matasan Najeriya, matasan arewacin Najeriya, jihohi irin Zamfara, Katsina, Sokoto, Kebbi, Kaduna, Niger State, lalle matasa ku tashi. Masu hali su ɗauki nauyin marashi, masu wayanda suke da yadda za su yi su yi, a sai makamai, a shiga daji, a yi abin da za a yi. Bello Yabo, Allah ya saka mashi da alkhairi, ya ce mu shiga a yi fafa, ya ce kowace ce a yi ta. Saboda haka mu mun shirya, mun ba da rayuwarmu. Wanda yake son jin daɗin ma ba zai ji ba, ƙara ma ka yi haƙuri da jin daɗin ka. Wanda yake son ma neman kuɗin ba ma zai samu ba, don ba zama lahiya. Saboda haka ku yi haƙuri. Wanda yake son rayuwar shi, in kwanan shi ya ƙare, ran nan zai mutu. Saboda haka duk ku yi haƙuri da wannan abubuwan, mu zo mu yi bala'i, a yi duk abin da za a yi don 'yan uwa.
Uwanmu, ɗiyanmu da ƙannanmu su samu sauƙi. Da a ce sahabbai da annabawa ba su yi yaƙi ba, da ba mu samu musuluncin ba. Da magabatanmu irin su Dan Fodiyo, irin su da irin wayancan manyan, da ba su yi ƙoƙari suka yunkura ba, da ba mu samu yanci ba. To matasa, me kuke jira ne? Wallahi tallahi mun shirya, kuma wallahi mun gaya ma duniya ta shaida, mun hidda ma gwamnatin Najeriya da haƙƙinta. Ko ta yi ko mu sai makamai mu ba matasa da mafarauta a shiga daji, kuma makaman ba na gargajiya ba, na zamani irin wayanda 'yan ta'addan suke amfani da su. Yawwa, wannan gaskiya ne. Ina magana yanzu a madadin wayannan jihohin na arewacin Najeriya, domin Zamfara ba ita kaɗai take cikin wannan bala'in ba. Azzaluman banza, 'yan iska, macuta, maciya amana. Kuma wallahi Matawalle, ministan tsaro, ka sani ni Kwamar Basiru Umar, garkuwar matasan jihar Zamfara, ina kalubalantar ka, domin Tinubu ya baka ministan tsaro ganin halin da yankin ka yake ciki, amma saboda kai azalumi ne, ba Allah a ranka, baka amfana ma yankin komai ba, asali ma baka so a samu zaman lahiya. Azalumin banza, maciya amana. Kuma ikira, ina kalubalantar ka, kai ma ka san cewa ka ci amanan mu. Duk dan siyasar da ya ci amanan mu, Allah ya ci tashi, Allah ya wulaƙanta shi, Allah ya kaskanta shi. Allah ya isa, ba mu yahe muku ba, zaluman banza. Kuma uban da ya raga mamu uban shi ya ci babbar bura uba shi.